لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, a Nigeria da Niger, Ghana, Benin, Togo, Cameroon, Chadi da ƙasashen da ma ban ambata ba, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wata sabuwar fitowar a wannan shiri naku mai suna Dan Matasa, shirin da ke ƙoƙarin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi ɓangarorin rayuwar matasa domin ba da shawarwari da kawo hanyoyin da za a warware matsaloli da suka sha kan matasa a duk faɗin waɗannan ƙasashe namu masu magana da harshen Hausa. A wannan fitowa, insha Allahu, za mu yi ƙoƙari a mu tattauna akan wata matsala wadda watakila a fitowa ta baya ko kuma wasu daga cikin zagaye na wannan shirye-shirye da suka taɓa gabata mun taɓa tattauna wasu matsaloli da suka yi kama da irin wannan, amma muhimmancin maudu'in ya sa muka ga cewa ba laifi ba ne idan mun ƙara faɗaɗawa, mun ƙara gayyatar waɗansu masana ɗin duk a fannin waɗanda za su ƙara faɗaɗa mana bayani kuma su ƙara kawo mana hanyoyin da za mu warware matsaloli a wannan fagen. Wannan fage ba wani fage ba ne illa fagen abin da ake ce ma hanyoyin sadarwa ko kuma hanyoyin sada zumunta na zamani, waɗanda a kan gabansu akwai abin da ake ce ma Facebook. A zagaye ko kuma a wasu fitowa da suka gabata, kamar yadda na ce, mun tattauna akan wannan matsala, mun tattauna akan tarihin a ita wannan kafa ta Facebook, mun tattauna akan irin tasirinta a cikin al'umma. Amma wannan karan, insha Allah, za mu yi ƙoƙari ne mu tattauna akan waɗansu halayya ko kuma waɗansu irin halaye da masu amfani ko kuma da yawa daga cikin masu amfani da Facebook suke nuna waɗanda ba su dace ba, waɗanda kuma suna buƙatar lallai a jawo hankali a kansu kuma a faɗakar da al'umma akan irin waɗannan kurakurai don su gyara. Domin tattauna wannan maudu'i, ina tare da Malam Umar Garba Dokaji. Malam Umar Garba Dokaji malami ne mai da'awa sananne a Nigeria, musamman a jihar Gombe. Malam Umar ya gama jami'ar Musulunci ta Madina, wadda a nan ya yi digirin shi na farko, sannan ya yi digirin shi na biyu a jami'ar da ake kira American Open University, wadda ke birnin Alkahira na ƙasar Masar. A yanzu magana da ake ciki, Malam Umar Garba yana shirye-shiryen fara a digirin shi na uku a nan ita dai wannan jami'ar. Malam Umar, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka makallahu, kamar yadda na yi bayani, mun taɓa tattauna akan wannan matsala ta Facebook. Mun ji tarihin yadda wannan kafa ta bayyana, mun ji irin tasirin da take da shi, mun ji irin hanyoyi daban-daban da malamai da waɗanda ma ba malamai ba suke amfani da ita wurin kira zuwa ga hanyar Allah da wurin nusar da matasa, tunda su ne mafi yawancin waɗanda ke amfani da ita wannan kafa ta Facebook, wurin nusar da su abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. To amma wannan lokaci za mu so, malam, mu ji kai meye ra'ayinka a game da wannan kafa ta Facebook. Shin zuwan wannan kafa ta Facebook kana ganin cewa ci gaba ne ga al'ummar, musamman al'ummar Da ke magana da harshen Hausa, ko kana ganin cewa ci baya ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Thumma amma ba'd, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina yi mana gaisuwa mai albarka wacce ta gabata a daidai wannan lokaci da muke kallon wannan gidan TV mai albarka, Wisal TV. Muna yi wa gidan TV addu'an alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. Wannan topic ne na tattaunawa mai muhimmanci wanda social networking service, musamman harka ta Facebook, harka ce mai albarka, mai ni'ima ga wanda ya albarkantar da ita, ya ni'imantar da ita, ma'ana mutumin da ya yi amfani da ita harkar albarka da harkar ni'ima. Sannan harka ce mai hatsari ba ta wasa ba, wanda yanzu nan za ta kai ka ta baro. Ta wani ɓangare? Shine za ta kwashe maka ladanka gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya gaya mana harka na media ma gaba ɗaya. Yana ce mana a cikin Alƙur'ani: yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wasu malamai na masu tafsirul mawdu'i, masu tafsiri na zamani, suna cewa bi afwahihim ana maganan media ne, harkar jarida.
Wasu mutane na ƙoƙarin su dice hasken Allah.
Yawa, a zo a disar da hasken Ubangiji da irin waɗannan social networking services ne da irinsu. Wanda at the same time kai kuma za ka iya amfani da shi ta yadda hasken Allah za ka ƙara masa haske.
Wato irin abin da ake ce makami mai kaifi biyu.
Yawwa, makami mai kaifi biyu. Ko kai aiki da shi ta can ya cutar, ko ka dawo kai aiki da shi ta nan ya yi amfani. Wanda galibi mu musulmai mun amince dukkan abin da zai zo mana akwai sharri, akwai alkhairi a cikinsa. Kowane irin abu ne wanda dai ba a nuna mana alkhairin ne zalla a cikinsa ba. Wanda shari'a ta nuna mana kansa zalla ne, mun san babu sharri a cikinsa. Amma sabanin haka za mu samu akwai alkhairi, akwai sharri. Hatta wanda zai zo da sharrin gaba ɗaya, aqida tamu shine akwai wani alkhairi tattare da cikinsa. Wani alkhairin kuma zaka iya amfani da shi ta hanyar da wannan sharrin zaka yi amfani da shi ta hanyar da zai fito maka da alkhairi da yawa, kamar yadda yake faruwa a Facebook. Na san an yi bayanin tarihin Facebook. Shi kansa asalin tarihin Facebook ƙalubale ne wa al'umma, musamman wannan dandali, matasa da suke kallon mu a wannan dandali, ƙalubale ne a gare su. Wane ne ya creating Facebook? Wani matashi ne da ake ce masa Mark Zuckerberg. Wannan Mark Zuckerberg yana 200 level a university, 200 level yake. Ya tsaya ya yi tunani, kwakwalwansa ta hanga ya za a yi a cikin university a samu wani alaƙa da ba za ta ke yankewa ba tsakanin student ɗinsa na university. Shi ya je ya tsara wannan software ɗin a rubuce. Ya za a yi? Wasu classmate ɗinsa mutum uku suka zo suka ce, to bari mu taimaka maka don mu fara building ɗinsa ya fara amfani. Mutum huɗu kenan su suka fara wannan tunani ɗin 2004. Yanzu duka duka shekara nawa? Shekara 9.
Tara kenan har yanzu.
9 years.
Tunda muna 2000.
Tunda muna 2013, yanzu shekara 9 kenan. So wani bawan Allah suka ci gaba da yinsa a cikin makaranta, ya zama na kowa yana da alaka da juna a cikin university, a cikin wannan college din da Harvard University.
Da take America.
Wadda take America, take US, wanda daga nan ta faɗaɗa ta koma irin su Canada da New Zealand da sauransu. Wanda 2005 network ɗin ya yi faɗi ya kai har university 30 a cikin Canada da America. Daga baya abin ya yi ta faɗaɗuwa, wanda Facebook dai ya fito fili sosai da sosai daga 2007, 2008. Mu kuma ya isa gurarenmu, kowa da kowa ya fara samun access da Facebook 2010 ne, kwata-kwata shekara 3.
Shekara 3.
Eh, kwata-kwata shekara 3. To a yanzu nan ana magana millions ne na mutane. Dan a 2005 akwai kamfanonuka guda 100 da suke da registration da Facebook 2005, a sanadiyan yaro guda ɗaya wanda a lokacin bai fi shekara 2 da gama university ba. Sun zo inda suke aiki da Facebook, za ka samu akwai professors, akwai wasu sun gama doctorate degree ɗinsu, wasu na da masters. Amma kuma Ƙarƙashin wannan matashi guda ɗaya.
ƙarƙashin wannan matashin.
Amma kuma shi abin da matashin nan ya haifar, sai a zo ana aiki da shi, ana wautar da mutane ta wannan hanya ɗin. Maimakon ka yi aikin da zaka amfanar da jama'a, Sai a zo ana wasu ayyuka daban. So a taƙaice dai amsa akan tambayar ka shine Facebook yana da amfani ga wanda yake so ya amfani da shi. Sannan yana da cututtuka da yawa ga wanda ya aiki da shi ba ta hanyar da ta dace ba. Wanda da Allah insha Allah za mu zo mu ga irin wayannan hanyoyi da ba su dace din ba da kuma hanyoyi da suka dan dace din insha Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan shine bayani a taƙaice.
To kenan za mu ce malam ya nuna mana cewa abin a buɗe yake.
Na'am.
Yadda ka so haka za ka sa ya kasance. Misali, wanda ya so ya sanya Facebook ya zama mishi wata hanya ta halaka zai iya sanyawa.
Na'am.
Wanda ya so ya sanya Facebook ya zama mishi wata hanya ta tsira, yadda wurin da zai samu lada ya kuma amfani kanshi a duniyan ma, zai iya yi.
Na'am. Na'am.
To abun a buɗe yake.
Eh, wannan abun a fili yake. Misali yanzu ra'ayoyi, kamfanunnuka, ƙungiyoyi, ta hanyar Facebook za ka iya fitar da manufofinka.
Na'am.
Ƙungiyarka ce tana da wasu manufofi waɗanda za su amfani society. A gurin za ka zo ka tallata ta, ka yi bayaninta, ka samu mutane da za su yi musharaka, ka isar musu da saƙo ta yadda za ka faɗaɗa wannan manufofin naka. Haka addinai, musamman addinin da muke magana a kansa, addini na musulunci.
Haka ne.
Facebook hanya ce ta da'awa, ta kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. Facebook hanya ce ta isar da saƙo da amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa malamai, ya ba wa ɗaliban ilimi, ya ba wa duk wani wanda ya ga wani abu na gyara a lokacin da ba za ka iya isar da shi ba. Yanzu waye ne zai iya magana da wani talaka ne wanda ba shi da ₦100 a wasu wuraren zai iya tafiya wajen gwamnansa kai tsaye magana? Babu shi.
Yana da wahala.
Ba zai samu wannan kofan ba. Ko kuma a ce ga wani a wani ƙasa mai nisa yana so ya isar da saƙo, saƙonsa kuma yana so har wannan yankin ya isa. Ba shi da access, babu hanyar kuɗin jirgi, babu kuɗin jirgin ma. Amma ta hanyar Facebook, la'alla kana da friend guda ɗaya a cikin ƙasar Amerika, a yankin da yake, kana da yaren da zaka isar masa da saƙo na addinin ka, ka tallata wannan addinin a lokacin da ba su san shi ba, suna ƙyamarsa, suna ganin wani irin addini ne, a zalimin addini, saboda ba isar musu da shi ta hanyar da ya dace ba.
Haka ne. An ba su shi a baibai.
An ba su shi a juye.
Gaskiya ne.
Hanya ce da za ka yi rubutu a nitse da evidences da ayoyi na Ƙur'ani da hadisai na annabi, da yadda annabi ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmai ba, da yadda musulunci ya ba waɗanda ba musulmai ba gata, wanda da yawa ana samu cewa ga wani ba musulmi ba a hanyar Facebook ya gane me ma musulunci, ya gane ashe musulunci sharri ake masa, ashe cin mutuncin musulunci ake masa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan yayi aiki da Facebook ta hanyar da za ta amfana. Za ka iya shiga inbox na mutum cikin friends ɗinka, tunda Facebook kana registration za ka iya samun abokanai mutum 5,000 a ƙarƙashinka. Idan kana cikin group group kuma ka iya samun abokananka sun fi 100,000. A group ɗaya akwai 10,000, a can group akwai 10,000, a can akwai, kuma kana cikin group ɗin. Duk lokacin da ka ga wani saƙo da kake so ka isar da hikiman da Allah ya baka da karantarwa da addinin ka ya baka, babu zagi, babu cin mutunci, ka saka shi ka faɗi ga saƙon Ubangiji akan kaza. Wannan ba ƙaramar fa'ida ba ce. Harkar ganin wata da ana shan wahala. Yanzu cikin sauƙi kana shigowa Facebook zaka ji an ce an sanar a rediyo, an ji a kaza, Saudi kaza ta ce kaza. Kana buɗe Facebook zaka samu wani har ya samu maka labari, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Wannan ta ɓangaren aikin alkhairi kenan. Haka in ka dawo ɓangaren sharri, shi ma ga wanda yake so aiki da shi a sharri ɗin, haka kawai mutum zai ƙirƙiri ƙarya, abin da zai faru ba, abin da bai faru ba, ya zo ya rubuta a Facebook don ya gwara kan al'umma, ya gwara kan jama'a, ya raba al'umma, ya ƙara raba al'umma.
Sai a ɗauka ita yaɗawa kuma ita yaɗawa.
Sai a ɗauka a yi ta yaɗawa. Ƙarshe sai an gama yaɗawa, sai ka zo ka samu maganar ba haka ba ne. So a nan gurin akwai kira ga mu matasa da kuma duk wanda yake aiki da Facebook. Ƙa'idar da Ƙur'ani ya ba mu wanda zai zama na jagora na samun tabbas, wanda kuma kira ce ga 'yan jarida. Dan yanzu kai ma mai aiki da Facebook ɗan jarida ne. Allah subhanahu wataala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk wanda zai zo da wani labari saɓanin dadai, saɓanin yadda aka sani, to a yanzu Ƙur'ani yana bin ka bashi. Ba a yadda ka ɗauki wannan labarin ka gaya wa ko mutum ɗaya ba, sai ka samu tabbas, yaƙini ya tabbata hakan ya faru. To idan hakan ya faru sai aka ce kuma a yaɗa shi? A'a, shi ma sai ka duba in na yaɗa wannan menene amfanin da zai isar.
Na'am.
Tunda hanyar isar da saƙo musulunci ya ba mu su hawa hawa. Za ka je ka isar wa mutum a ɓoye, za ka bi hanyoyi. Idan kai a naka a Boyanka ka bi ka bi ka bi ba a bai gyaru ba, zaka tura waɗanda ake jin kunyansu a isar musu. Zaka bi duk hanyar da zai zama na dai ka taƙaita wannan mutumin da ya yi laifi kaza ko kuma da aka samu abu kaza, abu kaza da ya bayyana, sai ka yi ƙoƙari ka taƙaita hanyar. Idan ya gagara, to nan kuma musulunci sai ya ba da mataki na gaba na ɗaukan wanda za a isar masa da saƙo.
Mm.
Misali an masa ɗaya yaƙi, yan yi biyu yaƙi, an yi uku yaƙi. To a nan lokacin ba za a bari ya je na huɗu ba. Misali macuci ne, ya cuci wancan, ya cuci wancan, ya cuci wancan, kun bi kun man nasiha, kun hana shi, kun masa kaza, kun masa duk, an bi matakan nan yaƙi. Yanzu lokaci ne da za a ce wane duk sanda wane ya zo karɓan kuɗi wajen wane kar a bashi.
Na'am.
Ba ma bin irin waɗannan matakan.
Gaskiya ne.
Wani daga cikin matakan in ja akun fasikun bi na bayin fata bayyanu. Ka bi ka bincika ka biya ya abun yake. Bayan ka biya abun ya tabbata haka ne, eh haka ne. Mutumin nan macuci ne, eh macuci ne. Su wannan nan haka ne, eh haka ne. To ya za a yi ne musu gyara? Na tabbata mutum mahaifinsa ba zai faɗa da mahaifiyarsa a gida ya fito ya ce bari rubuta a Facebook ba. Allah gafarta malam. Ba zai haka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sai mutum ya yi haka kaga akwai alamar taɓin hankali gaskiya ne.
In ko mutum ya san ya ci mutum ya mahaukaci ne, ya zama mahaukaci. To in ko haka ne, to ko wani abu ba zai taso wanda na san in na sake shi a Facebook zai taɓa mutuncin wasu jama'a, wata ƙungiya, wata al'umma, wasu mutane. A lokacin da ina da access da zan isar da saƙo, ko ina da wasu malamai da za a gaya musu, ko ina da yadda ma zan yi maganganu na alkhairi na rage zafin abun, duka ban yi ba.
Mm.
Na zo to mutum ya zama shaidani.
Mm.
Shaidani ne wannan.
Ba gyara, ba gyara ya gaskiya.
Ya yi aiki, ba gyara ya zo yi ba, ya zo yin barna.
Mm.
Musamman abin da yake faruwa ga matasa a yanzu. Matashi kowa yana da ɗan uwansa, kowa yana da group ɗinsa, kowa yana da ƙungiyarsa, kowa yana da malamansa, kowa yana da shugabanninsa, kowa yana da jagororinsa na kasuwancinsa.
Mm.
Sai ka ga ala gafarta malam, sai ka ga group na 'yan kasuwa na can sun wani abu ya faru, wancan group na 'yan kasuwa sun zo suna cin mutuncinsu a Facebook. Ƙungiya ta addini a can, approach da take isar da saƙonta ko take kira ko take ga haka shi za a samu maslaha take yi, wancan saboda ba su gamsu da shi ba, sai ka samu matashi, babban malami, haɗaɗɗen malami mai kira zuwa ga sunna, wanda watakil sanadiyyan wannan malamin garinsu gaba ɗaya ya zama Ahlus sunna, sanadiyyan wannan malamin shi kaɗai al'ummarsa gaba ɗaya ta shari'a, mahaifinsa da kakansa da kakan mai magana ɗin mai rubutu a Facebook ɗin duka sun gane menene Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addini sanadiyyan wannan malamin, la'alla kenan.
Mm. Mm.
Amma wannan malamin ya zo ya kawo wata fahimta tasa, muƙaddara ma kan kuskure ce, sai ka samu mutum wanda bai kai kowa ba, ba komai ba, ba kowa ba, sai ka ji ya zo ya rubuta bakar magana akan malamin da ya amfanar da kakansa, ya amfanar da babansa, ya amfanar da al'ummarsa.
Subhanallah.
Malamai masu hikima suna cewa luhumul ulama'i masmuma, naman malamai guba ce. Duk wanda zai ci naman malamai wala sai ya mutu, kashe shi zai yi.
Mm.
Shi yasa cikin yan baya ina jin ko Ibn al-Qayyim yake cewa luhumul ulama, Ibn al-Qayyim ne ma, luhumul ulama fi qa'ri jahannam, naman malamai yana cikin wutar jahannama ne.
Mm. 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 Na'am.
Ma'ana wanda ya ci ya tsin kamar ka jefa ciki ne, sai ka shiga ka fito da ita.
Mm. Mm.
Kuma ka san mutum ya shiga zai fito algaba ta malam, duk wanda zai shiga naman malamai haka take.
Yeah.
To haka mu'amala da Facebook ta mummunar hanyar da za ta halakar da mutum shine taba aradul ulama, mutunci na malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, ranar tashin alkiyama ba manyan zunubai ba, zunubai su ne abin tashin hankali ba, ba zunubai na tsakaninka da Ubangiji su ne abin tashin hankali ba, zunubai na tsakaninka da cin mutuncin jama'a su ne babban tashin hankali, wanda 50% na abin da yake faruwa ga matasanmu a Facebook shine wannan al'amari ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shekaran jiya, yau kwana 4 ko kwana 5, wani bawan Allah ya rasu, shahararre ne a cikin ƙasashenmu na Hausa, yana da ɓangarensa na addininsa, yana da hanyar da yake yin da'awansa.
Mm. Mm.
Sai wani ya zo ya posting, wane ya rasu, Allah ya ji kansa. Mafi ƙarancin abin da mutum zai fara ya ce amin. Idan ba zai iya wannan ba ya ce ya shiru. Sai na ga wani matashi ya yi rubutu, wannan gungumen jahannama ne.
Shi kenan. Inna lillahi.
Saboda haka har ya samu contact tsakaninsa da Ubangiji da mala'iku, an tabbatar masa wane dan wuta ne, wane dan wuta ne, domin shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne.
An tabbatar masu cewa to fa in kiyama ta tashi wane ɗan wuta ne.
Yanzu a nan gurin ya faɗa hatsarurruka da yawa. Hatsari na farko, yana ba wa kansa taskiya, yana ba wa kansa tsarkaka, tunda har ya gane wane mai matsala ne, to yanzu ya yarda shi tsarkakakke ne. Wala tuzakku anfusakum.
Hatsari na biyu, hukuncin da ya zo ya yi, ya shiga fagen da ba nasa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba Allah ne ya sanar da shi ba, ba zai ce wani dan wuta ba ne ba, balle mu gama gari. Yanzu har ya fara maganin shi wani dan wuta ne. So haka ake shiga cikin irin waɗannan hatsarurruka ɗin ta ɓangaren mu'amala, wanda galibi mu'amala ita take kai mutane wuta.
Mm.
Galibi ka cuci wancan, ka takura wancan, ka yi kaza, ka yi kaza, wanda annabi ya ce mana ranar tashin alkiyama mutum zai zo da sallah, da azumi, da zakka, da kaza, da kaza, da kaza, da kaza.
Gaskiya ne. Mm.
Sai dai za a zo wa ƙarshe ta mahada wa safaka mal wa safaka dama hada wa akala mal hada wa kaza wa kaza wa kaza. Annabi faɗa zai zo ya zagi wancan, ya ci mutuncin wannan, ya ci mutuncin wannan.
Mm.
Da ya za a biya? Sai a ɗauko ladansa a biya wancan, a ɗauko ladansa a biya wancan, a ɗauko ladansa a biya wancan, har ladan gaba ɗaya ya ƙare. Ga kuma waɗanda ya zazzage su a Facebook ba su ƙare ba.
La hawla wala
Sai a zo sai a ce to ina zunubansu? Hadisi mai inganci. Sai a ɗauko zunubi a labga masa, a libga, ba yadda ya iya, sai a haɗa shi da wannan zunubin a ce a tafi da shi wutar jahannama.
La hawla wala.
Maganganun bakinmu, harce harce, hannunka kuma ya yi supporting, ya biye wa Yahudu, tunda kullum tallan farfaganda ake yi.
Gaskiya ne.
Sai ƴan uwa, Facebook abu ne mai albarka. In ka yi rubutu, ka yi posting, ka isar da saƙonka. Wasu ƴan uwa da na tattauna da su suka ce in suka yi rubutu ko an yi zage-zage su ba sa reply. In dai sun rubuta saƙonsu sun riga sun isar, shikenan.
Shikenan.
Ka fahimta? Baka fahimta ba?
Shikenan. Na yi abin da yake kaina ne.
Wannan shine na
Wani lokaci za ka ga malam, za ka ga wani hoto kawai zai je ya ɗauko. Zai ɗauki hoton wani malami wanda shi bai yarda da shi ba.
na na Allahu akbar.
Amma akwai mutane da yawa waɗanda suna ganin wannan malamin a matsayin cewa wani babban malami ne, wanda su suna ganin cewa abin da yake kanshi shine gaskiya.
Na'am na'am na'am.
Ba cewa aka yi a ganina, ba cewa aka yi kada ka bayyana cewa abu kaza da abu kaza da akwai kuskure ne ba, ko da wannan malamin yana yi.
Allahu akbar. Jazakumullahu khair, jazakumullahu khair.
Wajibinka ne ka bayyana wannan.
Haka ne, haka ne.
To amma me amfanin ka ɗauko hoton shi kawai ka zo ka manna a Facebook kawai ka zage shi?
Jazakumullahu khair. Malam, ka tunatar da ni da wani abu wanda dole ne kuma a faɗe shi.
Mm.
Ƙur'ani ya ba mu hanya ta isar da saƙo da kuma tattaunawa da waɗanda suka saba mana a ra'ayi. Wanda suka saba mana a ra'ayin nan ma, wanda Ƙur'ani ke magana ba musulmai ba ne, ba ma musulmai ba ne.
Mm.
Da haka Allah suna da haƙoƙinsu, suna da haƙoƙi.
Mm. Amma suna da haƙƙoƙinsu wataƙila tare da mu. Ah.
Allah subhanahu wataala ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm.
Yasubbullaha adwa.
Kada ku zagi waɗannan waɗanda ba musulman ba, wanda suke kiran saɓanin Ubangijinku. Su sai su zagi ubangijin nasu ba na gaskiya ba ne, to sai zo su zagi na gaskiya ne.
Mm. To me aka yi kenan?
An samu ci baya, ci baya aka samu.
Mm.
To a wajen faɗar ra'ayina da abun da na gamsu da shi ba hana mu ba. Za ka zo ka ce aƙida kaza abu kaza ne, aƙida kaza tana da matsala domin dalilinta manzon Allah baya kanta, sahabbansa ba sa kanta, sahabbanta ma sun yi faɗa a kanta.
Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba, ka gama.
Shikenan.
Abu kaza yana da kyau domin annabi ya yi, ya umarci sahabbai su yi, sahabban nan sun aikata shi. A'a, muƙaddara ma ba a samu annabi ya yi shi ba, ba samu sahabbai sun yi ba, amma taruwan malamai da suka zo baya da barbaru na gano manufofin shari'a, tunda ba Qur'ani da hadisi ne kawai shari'a ba, ba Qur'ani da hadisi ne kadai ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
An ce ba abu baya Qur'ani, shi ma cikin zafin da wasu matasa za ka ga suna yi a cikin a Facebook din, sai ka ga mutum ya kawo bayanai sai ya ce ba aya ba hadisi.
Eh, eh.
Shi a tunaninsa kawai aya da hadisi ita ce musulunci, wanda ba haka ba ne.
Yanzu ne kawai hanyoyin abun musulunci.
To malamai abin da suka hango suka tabbatar shine addini, suka taru a kai, addini ne.
Mm.
To sai ka zo ka faɗi cewa eh, ba aya balo-balo, ba hadisi balo-balo, amma Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, wane, Usman bin Fodi, Shek wane, Shek wane, Shek wane sun haɗu a kai sun ce abu kaza babu laifi saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza.
Gaskiya ne. Saboda dalili kaza da kaza da.
Sai kai shiru, babu ruwanka. To wani zai zo shi yanzu a cikin magana kana cewa wane, zan ba da misali, wani ya zo ya ce Shekul Islam Ibn Taimiyya, sai ga wani kawai dan ka kawo Shekul Islam Ibn Taimiyya sai ya wargaza magana.
Mm.
Wannan babu adalci na tattaunawa. Usman bin Fodi, sai wani ya zo ya condemning ɗinsa. A mu ɗauki malamanmu na Afirka, kana ɗaukan wani kana kawo shi, wani dan ba ɗan ɓangarensa ba ne, dan ya taɓa magana akan kaza, dan ya taɓa magana akan kaza, sai ka ga ashar ne da zagi take biyowa. Wannan ba ma aiki da Facebook ta yadda ta dace. Mujadala da tattaunawa akwai ladubanta, akwai ƙa'idodinta. In ka bi laduba ɗin sai ka samu lada, ka isar da saƙo, wasu su fahimce ka. In baka bi laduba ɗin ba, ka samu zunubi, ka ɗauki alhaki, kuma babu inda za ta je. Zagi ba mataki ba ne na isar da saƙo. Lalama da fahimtarwa da ba da haƙuri Shine mataki na isar da sako, kuma ta nan ne za a gane saƙoƙukanmu. So wannan yana daga cikin hanyoyi, Allah gafarta malam, da take da matsala ta harka da Facebook, shine rashin yin adalci a abun da wani yake so ya isa.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ke nuna a irin haɗarin da ke tattare da kawai a ce a bar mutane kowa ya zo lokacin da ya ga dama. Na yadda cewa zuwan Facebook dama ce sosai ta isar da sako da su, amma mutane suna buƙatar tarbiyya gaskiya.
Na'am na'am.
Ana buƙatar, saboda wani kawai daga ganin cewa shi zai iya zuwa Facebook ya rubuta wata aya ya tarjama ta, ko ya kawo wani hadisi, ko ya ɗauko daga can ya yi kofi ya zo ya sa, ya ga ana zuwa ana comment, ana ta kururuta abun nan ɗin shi, shi sai ɗauka shi kenan shi ya zama malami.
Jazakallahu khair.
Shi kenan ya zama malami. Daga nan sai fara bada fatawa, ya zagi wannan, ya zagi wancan, ya zagi wannan, ya zagi wancan.
Jazakallahu khair. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. To malam, wannan ita ma wata hanya ce ta matsalan Facebook, shine kawai dan ina aiki da Facebook na mai da kaina malami. Wannan babbar matsala ce, kuma ilimin sai ake satansa saboda ba a san yadda yake ba. Yanzu fa akwai wani dan uwa da muke magana da shi, yake cewa ya gane wani a Facebook, duk rubutun da zai yi, shi wancan dan uwan kenan, duk rubutun da zai yi wancan sai ya ɗauko exactly wannan rubutun ya yi copy sai je pasting.
Akwai su da yawa.
Ba tare da ka nuna cewa wane ne ya rubuta ba.
Yawwa, kaga ɗaukan Saboda kai ma ka rubuta ne don saƙon ya isa ai.
Wane ne ya rubuta. Dan saƙon ya isa.
To amma wani ya ɗauka ya je ya kai wannan.
Ya zo shi ya sa da sunansa, kuma ba shi ba ne yayi ba.
Kuma shi ba nashi ba ne.
To wannan duka matsala ce ta harkar Facebook. Kuma mutum ya san shi ne yake da mas'uliya na abin da ya ɗauka ya je saka shi a wani waje. Wasu kuma haka za su yi googling, su yi googling wata magana, wata kilma wasu maganganu na wasu kafirai ne waɗanda suke da ɗan sanin addini, suke so su hargitsa mutane, sai ga mutum ya ɗauko sai zo ya pasting a wall ɗinsa, abin da bai sani ba ya zo ya saka. So da haka ilimi amana ce. Tabbatar da ka faɗa, rashin tarbiyya shi yake haifar da wannan tarbiyya, kuma ta rashin ilimi. Inda mun koma baya mun ga tarbiyyan sahabbai da yadda suka yi da malamansu. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wannan bawan Allah yana yi kamar zai durƙusa wa Anas ibn Malik, yana karɓe takalmin Anas ibn Malik, Anas ibn Malik yana karɓe takalminsa. Saboda me yasa? Girman ilimi.
Duk da shi kusancin da yake jini.
Ahlul Baiti, Ahlul Baiti ne. Abdullahi dan Abbas ya ce ku aka umarce mu mu girmama. Anas dan Malik yake cewa ku Ahlul Baiti aka umarce mu mu girmama. Wani daga cikin sahabi zai je gidan sahabi ya kwanta a yashi, yana me? Yana jiran wannan malamin ya fito. Yace kai me yasa ka iso kuma kana neman hadisi ka zo ka zauna kana jira? Yace ni na zo karɓa, abinda na zo karɓa kaulan thaqila ne, ba zan yi masa wasa ga wanda zai bani kaulan thaqila ba. Yadda annabi ba zai tafi gurin Allah in yana da ikon zuwa ya je ya ce ba ni ayar Qur'ani ga min kaza ba. Annabi ya zauna kwana 40 ba a saukar masa da wahayi ba a lokacin da yana buƙatan wahayi. Bai yi wa Allah ta'addanci ba, bai yi ta surutu Allah ka ki ba, bai yi ta cewa Allah ka aiko ba. Yana jira saboda malaminsa ne yanzu bai ba da izinin a bashi karatu ba.
Allahu akbar.
Ko ba haka ba? Saboda haka wannan bawan Allah za su je su zauna. Ba ma tuna wannan kima din. To rashin sanin girman malamai din yana sa a zo a yi ta kwaba a kansu, Wanda Allah subhanahu wataala ya yi magana a kansu, yarfa illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama.
Wannan gaskiya.
Allah subhanahu wataala wa ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum. Malaman tafsiri suka ce ulul amri ɗin nan malamai ne da me? Da shugabanni. Duk da cewa wasu ma sun fi rajjaha cewa malamai su ne ulul amr. Zaka ga malamai ne abin nan menene?
La'alimahu Alladhina yastanbituna.
Yawa. Yawa, allazina yastanbitunahu minhum. Tunda can an yi maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo allazina yastanbitunahu minhum. Wannan yake nuna cewa harka ce ta ilimi kenan, ulul amr.
Gaskiya ne.
Allahu ta'ala a'lam.
Karamakallah, ai in za mu faɗi falala da irin girman malamai a cikin ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ga muna buƙatar zama ba iyaka.
Na'am.
Gashi kuma malam, wannan maudu'i da muke tattaunawa har yanzu akwai sauran abubuwa da ya kamata a ce mun yi magana akan su, sai dai kuma lokaci ya ƙure mana.
Haka ne.
Ina ganin za mu ba masu kallon mu haƙuri a daidai wannan gaba, mu kuma tari shiri na gaba insha Allah, wanda za mu ƙara gayyato malam insha Allah da mu dasa daga inda muka tsaya. Karamakallahu, muna godiya akan wannan bayanai masu matuƙar fa'ida waɗanda muka samu daga wurin Allah ya saka da alheri. Muna fatan kuma muka ƙara miƙo kokon mu, Insha Allah za a amsa mana.
Insha Allah. Insha Allah ta'ala, insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen A wannan zagaye na wannan tattaunawa da muke akan abin da ya shafi hanyoyin sadarwa ko kuma hanyoyin zumunta da zumunta na zamani tare da Malam Umar Garba Dokaji. Muna fata abin da malam ya gaya mana wanda yake daidai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ladan, mu ma ya bamu tare da shi. Wanda kuma muka yi kuskure ga baki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sada mu a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو.